Yanzu kuma ga labarin bi da bi. Amurka ta yi iƙirarin kaiwa babbar tashar samar da makamin nukiliya ta Iran hari cikin daren jiya. Tana mai cewa, wato tana mai gargaɗin Iran da cewa za ta fuskanci ƙarin hare-hare matuƙar bata karɓi ta yin zaman lafiya da ake yi mata ba. Bayan ɗaukar da kwanaki yana shawarar shiga yaƙin ko akasin haka, a ƙarshe shugaban ƙasar Donald Trump ya tabbatar da shiga yaƙin bayan da sojojin Amurka suka kaddamar da harin da cikin dare, matakin da ba shakka zai zafafa yaƙin. A cewar Trump, wannan ba shine kaɗai gurin da sojojin Amurka za su kai hare-hare ba, don haka goban ƙasar tana hannun shugabanninta, wato ko dai su rungumi zaman lafiya ko kuma su fuskanci barna mafi muni. Manyan tashoshin samar da nukiliyar Iran uku, wato Natanz, Isfahan da kuma Fordo ne sojojin Amurkan suka kaddamarwa da hari ta hanyar amfani da manyan makamai na Bunker Buster guda shida, yayin da aka harba wasu ƙarin makamai masu linzami guda 30. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zargin yin burista 'yan ƙasarta da ke Iran a daidai lokacin da yaƙi ke ƙara rincaɓewa a tsakanin Isra'ila da Iran ɗin. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Kimiebi Imomotimi Ebienfa, ta ce zargin bashi da tushe balantana makama. A cewar sanarwar, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ma'aikatar harkokin waje na iya bakin ƙoƙarinta don tabbatar da cewa 'yan Najeriya mazauna Tehran na cikin ƙoshin lafiya. Sanarwar ta ci gaba da cewa an baiwa ma'aikatan da ke yi wa gwamnatin Najeriya aiki a Iran damar aiki daga gida sakamakon har-haren da ke faɗawa sassan birnin. Ma'aikatar harkokin wajen ta kuma ƙara da cewa tuni gwamnati ta fara aiki tare da gwamnatin Armenia don duba yadda 'yan Najeriya mazauna Iran ɗin za su tsallaka ƙasar don samun mafaka.
RFI.
Ana sauraron labarai ne daga nan sashen Hausa na RFI. Manyan jam'iyyun adawa a Ivory Coast da aka haramta wa 'yan takararsu tsayawa a zaɓe mai zuwa sun haɗa wani ƙawance mai ƙarfi da nufin tunkarar hukumar zaɓe don buƙatar neman izinin tsayawa takarar. Jam'iyyun na buƙatar a baiwa 'yan takararsu Laurent Gbagbo da kuma Tidjane Thiam damar tsayawa takara ba tare da wani sharaɗi ba. Baya ga wannan, manyan jam'iyyun adawar suna kuma buƙatar a baiwa ƙananan jam'iyyun da aka hana su tsayawa takara wannan dama. A ƙoƙarin da suke na tabbatar da samun takara, Laurent Gbagbo ya ƙaddamar da wata tafiya da aka yi wa laƙabi da "Tura ta kai bango" don tunkara shugaba mai ci Alassane Ouattara. Kotu a Tunusiya ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Moncef Marzuki hukuncin ɗaurin shekaru 22 a gidan yari bisa kama shi da laifin da ya shafi ta'addanci da ta'ammali da makamai ba bisa ƙa'ida ba. Baya ga Marzuki, kotun wadda ta ƙware kan hukunta laifuka masu alaƙa da ta'addanci da cin amanar ƙasa ta kuma yanke wa ƙarin wasu mutane biyu da suka haɗar da Imed Daimi da kuma Abdulrazak Kilani, dukkaninsu da ke da alaƙa da shugaban lokacin da yake janye da ragamar ƙasar, makamancin hukuncin. Bayanai sun ce duk da mutanen sun tsere daga ƙasar zuwa ƙetare, amma bai hana yanke musu hukuncin ba. Tun da farko dai kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar ta wato wadda ke sauraron shari'ar ita ce daga bisani wato ta miƙa sauraron ƙarar zuwa ga kotun hukunta laifukan da suka shafi ta'addanci don yanke hukuncin cikin kyakkyawar ƙwarewa. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ƙara wa'adin fitar da ma'adanin cobalt da ake amfani da shi wajen samar da wuta a jikin batir ɗin ababen hawa don rage yawansa a kasuwar duniya, matakin da zai ƙara masa daraja. A watan Fabrairun da ya gabata ne ƙasar, wadda ita ce tafi kowace ƙasa fitar da wannan ma'adani, ta sanya wa'adin watanni 4 don fara amfani da dokar rage fitar da shi, amma a yanzu ta ƙara watanni 3. Ma'aikatar da ke kula da albarkatun ƙasa ta DRC ta ce ƙarin ya zama wajibi la'akari da yadda ake buƙatar ma'adanin da kuma yadda wasu ƙasashe suka bazo nasa a kasuwa. Ma'aikatar ta ce kafin cikar wa'adin watanni 3 da aka ƙara a yanzu, za ta ba da sanarwar gyara, tabbatarwa ko kuma janye matakin hana fitar da ma'adanin baki ɗaya. Wasu rahotanni sun ce ƙasar ta ɗauki wannan mataki ne don samun cikakken iko da ma'adanin ta yadda za ta riƙa ɗiba da kuma rarraba shi ga manyan kamfanonin sarrafa shi a duniya kai tsaye ba tare da 'yan shiga tsakani ba.
Kuma da wannan lokaci.
To idan za mu fara da kai, wato Dakta Ibrahim Adamu, kana jin mu?
Ina tare da ku.
To dakta, mun gode da wannan dama. Ta yaya cacar baka da ƙasashen biyu suka shafe shekaru suna yi a yanzu ya kai ga yaƙin gaba da gaba?
Gaskiya Donald Trump ya ba da gudunmawa wajen wargaza wannan al'amari na farko kenan. Sannan na biyu, idan baka manta ba, a tarihi na ainihin A ƙasar Iran ba zai kammali ba, ko kuma ƙoƙarin sauya mulki a sai an koma baya, tunda zaka ji shi ainihin Mr. Benjamin Netanyahu yana faɗin cewa a ita wannan gwamnati dama tun da juyin juya hali ta yi a ta kifar da shugaba da ake ce masa ainihin Muhammad Reza Pahlavi. To wannan abu har yanzu suka ga ainihin ciwon a jikinsu, kuma yana tuzo a ainihin tuwa ƙwarya a ganin cewa yanzu a Burtaniya babu Amerika, don haka ba za su bar wannan ƙasa su zanna lafiya ba a matukan babu wani abu da suke taka na tagomashi a ganin cewa Allah barkacin a ainihin man fetur.
Dokta, mun gode da wannan ƙarin bayani da ka yi. To Malam Abdulkarim, me za ka ce kan wannan yaƙin?
Kamar yadda shi wanda ya gabace ni a wannan tattaunawa, Dr. Ibrahim Adamu, yake cewa rikicin na batun shirin nukiliyar Iran, haka ake cewa. A batun shirin nukiliyar Iran abu ne tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da Iran, ma'ana tsakanin duniya baki ɗaya a gefe nan kuma da Iran. Shi ne ya cije, amma Isra'ila take ganin cewa yadda ake tafiyar da shi da kuma yadda ake lallaɓen Iran ta miƙa wuya bai wadatar ba, ya kamata ya amfani da ƙarfi. An shi ma ana hasashen cewa hakan za ta faru a Isra'ilan ko kuma wani ɓangare na duniya ya yi amfani da ƙarfi akan Iran, ba a samu wannan damar ba. A lokacin zuwan Donald Trump wa'adin mulkinsa na farko, an ga yadda Iran a ita Amurka ta ce ta janye daga yarjejeniyar nukiliya da aka kulla tsakanin duniya da Iran. Tunda dama an cimma jituwa kan yadda Iran din za ta yi shirin nukiliyar ta, amma na farar hula, ɓangaren bincike-bincike da kiwon lafiya da sauransu. Amma abun da ya shafi aikin soja, dokokin duniya sun hana. Aka yarda kan hakan, duk abin da take yi tana yi tare da wayar da rahoton rana-rana ga jami'an hukumar IAEA, hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya. Ana wannan tafiyar, Amurka ta ce bata yarda ba, ma'ana zuwan gwamnatin Trump wa'adi na farko. To daga nan aka fara wannan takun saƙa. Allah kuma ya kaddari Trump ɗin ya sake dawowa bayan shekaru da faɗuwar kargar mulki. A dawowarsa kuma ta zo a cikin wani yanayi na yaƙin Gaza da Isra'ila. Kuma kowa ya ga irin a yadda aka shiga kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin biyu tun kafin Trump ya zo. Sai gashi kuma Trump ya dawo. To Isra'ila take ganin cewa ci gaba da tattaunawa da Iran da sunan duniya domin dakatar da wannan shirin ba zai kai ga nasara ba, sai an yi amfani da ƙarfi.
To mun gode, kuma muna tare da Ahmadu Abba. Ahmadu Abba, me zaka ce kai game da wannan batu da muke tattaunawa kai?
Barka da warhaka, Umar Sani da sauran masu sauraro. Kamar yadda malamai suka yi bayani dangane da wannan yaƙi da aka kaddamar. Abdulkarim Ibrahim Shikal yanzu yake magana kan cewa wannan yaƙi ne da Isra'ila ta yi gaban kanta ta kai farmaki cikin Iran. A daidai lokacin da shi shugaban Amurka da kansa ma yake cewa lalle akwai tattaunawa. Suna ma ci gaba da tattaunawa. Har an yi zama da wasu tawagogi na Iran ɗin, ana cikin wannan tattaunawa kwatsam sai aka ji Isra'ilan ta fara kaddamar da kai hari. Kuma abin da ƙasashen duniya suke cewa shine Isra'ilan tana da dama ta kare kanta, kuma alhali ita ta fara kaddamar da kai hari. Abin da ake magana kai shine batun makamin nukiliya, wato makaman kare dangi. Alhali hukumar da ke kula da wannan makamai sun tabbatar da cewa ainihi ba a kai ga mataki da ya kamata a shiga damuwa ba. So halin da ake ciki, Isra'ilan ta je ta kaddamar da hari yayin da ake ci gaba da tattaunawa, shine abin tambaya, meye ne ya kai ga wannan harin? Anya batun makamin nukiliyar ne ake takaddama ko wani abu daban?
Mun gode, Ahmad Abba. To idan za mu koma gare ka, wato Dakta, kana jin mu?
Ina tare da ku.
Yawa, to Dakta, Isra'ila ta dage cewa Iran na daf da mallakar makamin nukiliya, wanda kuma haka babbar barazana ce a gare ta. Shin kun gamsu da wannan ikirarin?
Wato babban kuskure da aka tafka shi ne daga ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun da ka duba cikin Majalisar Duniya akwai wanda ake ce musu suke da kujerar naki, kuma wanda suke da kujerar naki akwai ita ainihin ƙasar Amurka, wanda za ka ce ita ne ma akan gaba ko kuma ita ce na ɗaya. Ita take da kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ƙasar Isra'ila ba.
Haka. Masana kimiyya da wasu manyan jami'ai haddata na Amurka sun bayyana cewa fa Iran bata kai ga mallakar wannan makamin ba da ake tace ce kuce a kai. Ko dai akwai wata makarkashiya ne?
Eh, wato abin da nake so ka gane shine ina so in kawo maka abin da ke ne. Na farko dai Isra'ila da kake gani tana da ainihin bukatunta a cikin wannan al'amari, sannan ita ƙasar Amerika ma tana da bukatun.
Wannan ne na Isra'ila?
Ne bukatun ƙasar Isra'ila. To ita ainihin wato ƙasar Isra'ila da kake gani, a matukan ƙasar Iran da kawayen Suna motsi kuma suna zaune a matsayin ƙasashe masu cin gashin kansu, to lalle lalle a Isra'ila ba ta da katabus, na farko kenan. A sannan na biyu, yanzu idan ka duba gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya, babu ƙasa wanda officially yake da ainihin makami na nukiliya idan ban da ƙasar Isra'ila. Don haka duk wata ƙasa da ta zo ta mallaki wannan abu wanda ita ma Isra'ila take da shi, to ta zama kishiyanta. Don haka Isra'ila da ta yi dukkan mai yiwuwa daga cewa ba a samu wannan dama ba. Na farko kenan. Sannan da ɓangaren ƙasar Amurka, ita a matsayinta na sufafawa, babu abin da ne ko kuma ba abin da yake ci mata tuwa ko ya kamata ba da umarni ta ga an ki bin umarni ta. Na farko kenan. A duk wannan ƙasashe da suke gabas ta tsakiya, idan ka cire Iran, duk ƙasashen nan za ka ga ainihin suna bin umarnin ƙasar Amerika. Sannan Amerika tana samun mamora mai yawa daga jikinsu ta ɓangaren abubuwan da suke da shi na ma'adanai, kama daga abin da ya shafi irkan iskan gas, man fetur da aiki da ake da sunan mara rayuwa, idan ban da ƙasar Iran. To don haka wannan abu ba zai ci gaba da tafiya haka ba, tunda idan ka duba a tarihi a can baya, shi kansa ƙasar a Iran da aka a lokacin mulkin wani sarki da ake ce masa ainihin wato Reza. Wannan Shah of Reza da kake gani, a lokacin Burtaniya da ita da Soviet Union, wato a ainihin Soviet Union da ake cewa Soviet Union, su ne suka ainihin shigo a suka mallake wannan yanki na ƙasar Iran. To daga baya da aka yaƙin duniya na biyu, sai ya zama a sai an rarraba su a ƙarƙashin ƙasashe. Duk ƙasashen da suka zama suna tare da Amerika matsayin da ba fara an rarraba su. Dan Amerika ba ta moranta, sannan kawayen ba ta moranta. Sannan kuma ga ita ƙasar Isra'ila tana nan tana fuskantar ƙalubale tun kanta. Isra'ila ta san cewa lalle lalle ƙalubale ne a wajen ta, ƙalubale ta inda wannan kungiyoyi da kake ganin su wanda suke zagaye da ƙasar Isra'ila, tunda ƙasar Isra'ila ita ma tsakiya, wannan kungiyoyi na ainihin wato Houthis na Yemen ta banan da kuma ita ƙungiyar Hamas wanda take ainihin cikin gidanta kenan, sun san cewa matakan Iran tana zaune lafiya da gudanar da al'amuranta na kasuwanci da sauran abubuwan tattalin arziki, to fa ba za ta zanna lafiya ba. Don haka ba za a zanna lafiya ba, ana bakewa da guzuma ne ana harbin karsana.
To mun gode dakta, ka kasance tare da mu. To Malam Abdulkarim, shugaban Amurka ya buƙaci Iran ta miƙa wuya saboda a cewar ƙasar ta raunana wato cikin yaƙin da ake, kuma ya yi barazanar shigar da ƙasar cikin wannan yaƙin. Ya zuwa yanzu ko da ke ba a fahimci me yake nufi ba tun da ba yanke shawara ba. Me kuke ci akan wannan?
To da farko bari mu fara da batun miƙa wuya. Idan aka shiga yaƙi makamancin wannan, aka ce wani ya miƙa wuya kuma yarda ya miƙa wuya, mana ya yarda an ci shi ta yaƙi. Shine miƙa wuya ko? A to su kuma waɗanda kake mulka mi zaka ce musu? Ma'ana gwamnatin da kanta bayan ta miƙa wuya, gwamnatin ma ya kamata ta yi murabus. Ma'ana tsarin da ake faɗa da shi na revolution, na juyin juya hali a ƙasar Iran ya kawo ƙarshe. Kenan zancen miƙa wuya a nan, kamar yadda shi jagoran na ƙasar yake cewa ba za su taɓa miƙa wuya ba, shine amsar ta dace da Amurka a nan wurin. Na biyu, yana nuna cewa kuma kamar yadda dokta ya bayani a ɗazu, kasan ya kamata kowa ya fahimci bambancin Iran da sauran ƙasashen Larabawa. Waɗancan ƙasashen Larabawa ka ɗauko su tun daga masu tsarin dimokuraɗiyya daga cikinsu inda ake kada ƙuri'a, da waɗanda daga cikinsu ba su masa abin da ake kira suna ƙuri'a ba, sarakuna ke mulkin su. Dukkanin su waɗannan duk abin da Amerika ta ce za su ce eh. Amma su Iraniyawa ba Larabawa ne, Farisawa ne. Su kuma kowa ya san tun da waɗannan malaman suka karɓi kargar mulki 1979 a watan Fabrairu kenan ko a shekarar, tun daga lokacin ba wani umarni da suke karɓa daga Amurka ko daga wata ƙasa ta yamma. To dole ya kasance wannan wani ƙalubale ga Amurka, wadda a tarihin duniya tun bayan kammala yaƙin duniya na biyu Amurka ce ke cewa a yi kuma dole a yi. In ta ce a bari kuma a bari. To an ce a yi, Iraniyawa sun kiya. An ce a bari, Amurka ta ce su bari, sun ki bari. Saboda haka wata dama ce aka samu a wannan karan a tabbatar da cewa wannan tsarin na malamai masu taurin kai ga siyasar yammacin duniya a kawar da su. Tabbas batun shirin nukiliya aka fake da shi. Ɗazu malam mai magana dokta daga haɗaɗɗen Daular Laraba ya ba da misali da ƙungiyoyi da suke da ƙasashe da suke zagaye da Iran. Muƙaddarta misali Lebanon. Lebanon masu makwataka da Isra'ila. Lebanon tana iyaka da Isra'ila. Kuma kowa san abin da ya faru. Hamas kin nan suna nan, ana bayyana cewa suna daga cikin waɗanda suke samun tallafi tsawon shekaru daga Iran. A yau Isra'ila ta yi nasarar murƙushe su. Ma'ana ta kashe maciji. To amma ina kai? Iran ce kan. Saboda haka ake ganin cewa wannan wata dama ce da ya kamata a yi amfani da ita a yi kunkurus kan kusu.
An gama da Gaza, Falasɗina ba su da bakin magana, dukkanin ƙasashen Larabawa na Middle East, ka fara daga babbar Masar mai mutane kusan miliyan 80. Ka je Saudiya da ake kallo a matsayin jagorar wannan tafiyar, da sauran ƙasashe inda ake sarakunan gargajiya, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwaiti da sauransu, su shida ne nake tsammani, haɗe da daular Laraba inda malam ke magana daga yanzu. Da sauran ƙasashen da ke wannan yankin, ba wanda ke ɗaga Amurka yatsa. An ƙaddamar da wannan yaƙin, an fara, gara a kammala shi. Kammala shi kuma shine sauya gwamnati a Iran. Tunda ba za a iya mamaye Iran ba, ba ƙaramar ƙasa ba tana da faɗin murabba'in sama da kilomita miliyan 2. Kuma a tarihi an jima ba mamaye ta ba. Kuma suna da daɗaɗɗen tarihi. A wataƙila sai ai zancen me zai biyo bayan idan an kawar da malaman da ke kan mulki.
Idan ma Nasara kenan.
Saboda akwai abin da zai biyo baya idan ma an yi nasarar kawar da su. Abin da zan iya faɗa kenan.
To mun gode. To Ahmadu, idan za mu kware ka, jagoran addinin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba. Hama yana mai cewa waɗanda ba su san Iran su je su bincika tarihi, inda ya kira ga abokan ƙawancensu kamar su mayaƙan Houthi na Yemen da Hezbollah da sauransu da su shiga cikin shirin kwata kwana. Ya ka kalli wannan martanin na Ayatollah Ali Khamenei?
Ai idan ka fahimta, kamar yadda mataimakin edita Abdulkarim Ibrahim Shikal ya yi bayani, Iraniyawa daban suke, ba kamar sauran Larabawa ba. Kuma shi kansa ai Alkamna ya yi bayani cewa Iraniyawa su ba kamar sauran ƙasashen duniya ba ne da kawai ka ce musu ku janye daga wannan abun ko kuwa ku miƙa wuya haka kawai sai a miƙa wuya. Ka fahimce ni? To don haka ba abu ne dama da zai yi sauƙi ka ƙaddamar ma mutane hari kuna cikin yaƙi kuma ka fito ka ce a'a, ku miƙa wuya. To me makomar wannan yaƙi kenan?
Ya fake da cewa Iran ta raunata wai bayan har-haren da
Iran ai su suke faɗa.
Haka.
Ai kana ganin irin abubuwan da ke gudana a wannan ƙasa, duk da baka yi mun tambaya ba, cewa an fara kulɗaɗawa 'yan jaridu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Ai ba wanda ya san ainihi illa da Iran ke wa Isra'ila, amma ainihi ana sane da cewa gashi ta cilla. Ka duba dogon tsawo da ke tsakanin Isra'ila da Iran, amma kuma takan harba makamai. Wannan abu ɗaya kenan. Da farko ai ba su taɓa tsammani cewa lokacin da aka kai wannan harin, Umar Sani, Donald Trump ya fito ya ce ba da hannunsa ba.
Wato ba sosai kuwa.
Ba da hannunsa ba. Amma yanzu bayanan da ake, wani hali ake ciki, ya ce akwai yiwuwar Amurka za ta kai hari.
Amma shi Firaministan Isra'ila Netanyahu yana gode ma Amurka saboda irin gudunmawa da ta ba wajen tsare sararin samaniya ƙasa.
Yawwa, ai tun farko lokacin da Iran din ta fara kai hari, ai ta fito ta gargaɗi wasu ƙasashen duniya da cewa fa kada su riƙa tare makaman da take harkawa Isra'ila, domin idan suka yi haka kai tsaye ne kamar sun shiga cikin wannan yaƙin. Kuma yanzu halin da ake maganar da ake yi, ana batun makamin nukiliya. Wannan cibiyar nukiliya da Isra'ila ta yi ta kaiwa hari, har yanzu hukumomi sun tabbatar cewa wannan cibiyar na nan tana aiki. Wani hali ake ciki yanzu? Amurka ita ce kaɗai take da wuƙa da nama wanda ake gani za ta iya, idan ta kai hari da wannan babban makamin bom da za ta yi amfani da shi har zuwa ƙarƙashin ƙasa, domin wannan yanzu a kai ake. To kaga mutumin da ya ce a ba da hannunsa aka fara wannan abun ba, kuma yanzu ya ce akwai yiwuwar Amurkan za ta yi amfani da wannan babban makami domin a kai hari cibiyar nukiliyar Iran.
Mun gode Amadu. To dakta, kana jin mu?
Ina tare da
Dakta, kashi shugaban Amurka ya buƙaci Iran ta miƙa wuya, sannan Ayatollah Ali Khamenei ya ce waɗanda ba su san tarihin Iran kaɗai ba ne za su fahimci cewa Iran za ta iya miƙa wuya. Ya kakkalli duka waɗannan bayanan?
Wato shi ma kansa maganganunsa da yin shi Donald Trump za ka ga babu ƙwarewa, babu wa ilimi a ciki. Tunda babu yadda za a yi daga fara yaƙi kafsawa kwana 6 zuwa 7 da ce a yi ƙauya. Ba haka ake faɗi ma abokin gaba ba. Sannan kuma a wani kuskuren da yake tafkawa shine a matsayinsa na uba ko na jagora, tunda za su tura nan minista na ita ƙasar Iran, ambassador Abbas Araghchi, ya faɗi cewa babu wanda za su saurari kiransa game da tsagaita wuta ko sulhu idan sun ji an yi musu daga Washington, wato ma'ana daga America kenan, fadan White House. Wannan yake guda maka lalle har yanzu akwai ban sauran kima da barbaɗin mutunci ƙasar Iran take ganin Amurka da shi. Amma wannan furuci da yake cewa ainihin.
Mai zuwa za a gane shi wane ne Donald Trump.
Haka.
Zai fito da ainihin kalan.
Ka ji mamakin kalaman da shi Ayatollah ya yi?
A'a, kalaman shi Ayatollah babu mamaki a ciki, tunda sai zan ce muka idan ya miƙa wuya fa ya ci amanan shi a ainihin gidansa ne, wato malaminsa wanda ya rasu, wato Ayatollah Khomeini, wanda kaga shi yake auren 'yarsa ne yanzu kenan. Sannan ya ci amanan ɗaukacin al'ummar Shi'a na iya ainihin ƙasar Iran, wanda suka yi masa ainihin abin da ake cewa wilaya, suka ainihin goyon baya, suka sadaukar da kai. Kuma kaman abin da shi abokin tattaunawa mai ya faɗa ne, idan ka duba tarihinsu a baya za ka ga ita kanta ƙasar Iran ba menene ma yasa a yanzu Isra'ila take samun nasarorin da take samu a tun daga kama da ainihin da harin da ta kai wajen makamashin nukiliya da kuma harin da ta kai wajen kashe wannan manyan sojoji. Abin da sa ta samu wannan nasarori ba kan manta ba wai makami ta harbo daga waje ba, makami ne da yake cikin gida aka sarrafa shi a cikin gida. Kuma ya aka yi aka samu wannan gibi? Za aka samu wannan gibi da wannan dama shine a na farko mutanen ƙasar Iran da kake gani suna da taurin kai da kashewa idan ka duba tarihin su, inda mutane ne wanda tarihin su ainihin a mutane ne a al'umman Turkawa ne da kuma a ainihin mutanen a ainihin a Azerbaijan kenan, su ne ainihin tarihin mutanen a ainihin Iran. Masha Allah.
Mun gode, Doctor. To abu gani idan ga alama Amurka da Isra'ila ce kawai suka bada ko kuma suka shiga cikin wannan yaƙin. Akwai wani darasi ga alama da duniya ta koya bayan yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da abin da ya faru a Iraki da Libya da Afghanistan. An koyi darasi ba za a buka ma yaƙin nan ko ke faruwa?
Isra'ila ta saba yaƙi ne da ƙasashen Larabawa 1963 da kuma yaƙi na biyu 1976. Amma da ba wannan ba a taɓa faɗa ba ƙasa biyu tsakaninsu da Isra'ila a tarihin duniya face Iran. Kawai shine darasin da ya kamata a koya, ashe za a iya. Amma ana fatan dai a ɗauki matakai na ganin cewa an samar da zaman lafiya ta hanyar sulhuntawa, saboda ba na ganin cewa wani zai nasara a cikin wannan tafiyar.
Ahmadu, me zaka cewa akan wannan? Wato akwai darasi da duniya ta koya, ga alamu ƙasashen duniya ba sa sa afka cikin wannan yaƙin.
Ai ko Amurkan da kanta, kamar yadda malami ya faɗa, ai kaji tana a fakaice ta shiga wannan yaƙin, amma kai tsaye bata fito fili ta ce tana ta tsunduma cikin wannan yaƙin ba. Ana kallo ne Isra'ila da Iran suna fafatawa domin ganin ina gudun ruwan Isra'ila zai kai, ake iya ɗaukan darasi a kai.
To mun gode, Amadu Abba. Dakta, kana jin mu?
Ina tare.
To dakta, shirin mu kusan yana dab da kawo ƙarshe. Me zaka ce magana ta ƙarshe da zaka yi game da wannan batu da muka